Shirin Tumbin Giwa shiri da ke zuwa mu kai tsaye daga Jarumai 24 TV. Sannan shiri ne da ke kawo baki domin tattaunawa kan al'amuran da suka shafi al'umma, domin yi musu wato fashin baki da kuma wayar da kan al'umma. Kamar kullum, yau ma a cikin shirin muna tare da bako. Wannan ba kowa ba ne, shine muna tare da Comrade Aliyu Yusuf Aliyu, shugaban sashen wayar da kan al'umma kan haƙƙoƙinsu ta hukuma, wato na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa, wato National Human Rights. Comrade, barkanka da shigowa cikin shirin Tumbin Giwa.
Malam Aliyu, na gode sosai.
Yawwa, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Yawwa.
Ya naku?
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa. To, gashi nan yanzu Allah ya kawo ka, ka halarci cikin shirin Tumbin Giwa, shirin da muke tattaunawa da mutane, wato baƙi, kan al'amuran da suka shafe su.
Sosai.
A yau za mu tattauna ne tare da kai kan maudu'in 'yancin ɗan adam. Aka ce 'yancin ɗan adam, shin menene ma shi wannan 'yancin na ɗan adam?
To, alhamdulillah, na ji daɗi da aka bani wannan zarafi in zo in wayar ma da mutane kai dangane da haƙƙoƙinsu wanda ya rataya a kan hukuma, ma'ana kan gwamnati.
Na'am.
Kamar yadda muka sani, haƙƙoƙin mutane, ko kuma ce fundamental human right a turanci, wasu haƙƙoƙi ne da mutane suke da shi kasancewarsu na 'yan ƙasa, kuma wanda zan ce haƙƙoƙin nan wasu zan ce they are natural, kamar an haife su da shi ne. Sannan kuma dole ne kasancewarka ɗan ƙasa ka ji daɗinsu, ma'ana ka amfana da su, sannan kuma a baka, ma'ana gwamnati ta samo maka yanayi wanda zai baka daman jin daɗin waɗannan haƙƙoƙin da suka rataya a wuyanka.
Na'am.
Dole ne kusan zan ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da wannan haƙƙoƙin, kuma ta sanya dukkanin ƙasashe su sanya su zama doka a constitution na ƙasashe. Wannan shi ne abin da ake nufi da haƙƙoƙi. Duk da kasancewa akwai misalansu da yawa. Akwai kaman na farko, 'yanci na rayuwa, wanda shi ne farko. Ya ne 'yanci na rayuwa? Kasancewanka mutum kana da zarafi a dokance kai rayuwa, ba wanda ya isa ya ce yau zai ɗauke rayuwanka, kasancewan ba shi ya baka ba farko. Sannan ina so jama'a su sani cewa shi wannan haƙƙin ya fara ne daga lokacin da aka fara ƙirƙirar mutum a doron ƙasa. So shi sa nake ce a farko haƙƙi ne, misali zan ce an haife ka da shi. Ya 'yanci na rayuwa yake? Kasancewanka na ɗan ƙasa an haife ka, kana da 'yanci kai rayuwa, ba wanda zai zo ya ce yau na tsani Malam Aliyu don wani saɓani da ke tsakanin ka da shi, ya ce kawai ban son ganin ka a doron ƙasa, bai da wannan hurumin. Misali, furtawa ma ya barazana ga rayuwanka, mu za mu ɗauki mataki mai tsauri a kan shi.
Na'am.
Na daga cikin dalilan da ya sa gwamnati ta kafa wannan hukuma, da ta tabbatar kowane ɗan ƙasa ya amfana da wannan 'yanci na ya rayu. To amma kuma wannan 'yancin yana da iyaka, ya ne iyakan shi? Misali, za ka iya aikata kisan kai ko kai wani abu wanda ya saɓa ma doka, wanda hukuncin wannan abun kisa ne. So to dole ne kuma hukuma ta ɗauki mataki na a kanka na kashe ka. Duk da kasancewa kana da 'yanci ne na rayuwa, to amma kuma yana da iyaka.
Na'am.
In ka aikata laifin da ba ya saɓa ma doka, wanda kuma ya cancanci wannan kai ma ka bar duniya, to dole ne a ƙwace wannan haƙƙin naka.
Watan akwai abubuwan da idan mutum ya aikata su za su iya janye mishi wannan 'yancin da yake da shi na rayuwa kenan.
Wannan haka yake.
Na'am.
Haka zalika akwai 'yanci na walwala, ma'ana freedom of movement. Right to freedom of movement, wanda za ka iya zuwa ko'ina a lokacin da kake so, kuma za ka iya rayuwa a ko'ina a faɗin ƙasa ba tare da wani ya ce a'a, ai kai ba ɗan jiha kaza ba ne.
Na'am.
Ba wani da ke da wannan hurumin da zai hana ka. Kasancewanka na ɗan ƙasa kana da 'yancin ka bar Kaduna, ka je Lagos, ka je Abuja, ka je Port Harcourt, ka je Enugu, ka yi kuma rayuwa kasancewanka na ɗan ƙasa.
Na'am.
Sai dai kuma wannan shi ma 'yancin, kamar na 'yanci na rayuwa, shi ma yana da iyaka. Misali, idan gwamnati ta fuskanci akwai wani tarnaƙi ko kuma wani tashin hankali a yankin da kake rayuwa, to takan iya yanke shawarar ta janye wannan 'yancin naka na walwala, ma'ana na zuwa ko'ina da kake so.
Na'am.
Misali, idan ana faɗa, ya Allah faɗa ne na ƙabilanci, faɗa ne na addini, to gwamnati tana iya sanya wani doka na curfew, ma'ana ta hana zirga-zirgar mutane. Wani zai ce to ai ni ɗan ƙasa ne, ga kuma Comrade Aliyu ya ce ina da 'yanci na in je duk inda nake so. To amma a irin wannan yanayi gwamnati za ta iya janye wannan 'yancin naka, duk da kasancewar constitutionally kana da wannan 'yanci na walwala, to amma za ta ƙwace shi kasancewar ƙila yanayin da ake.
Da ka ce 'yancin walwala, kowa na da 'yancin ya yi rayuwa a duk garin da yake so. Ba zan manta ba, can kwanakin baya akwai wasu jihohi, musamman jihohi na kudu, da ake nuna kila wasu 'yan arewa koko ba za ma su zauna a jihohin nan ba, koko kila za a sanya musu wata tara da za su dinga biya domin su ba 'yan yankin ba ne. Kenan akwai yankin da 'yancin walwalan da yake da iyaka kenan?
Babu. Constitutionally kana da 'yancin ka je wani wuri ka yi rayuwa. Sai dai misali kila tax, ba mamaki kila su Su yawa haraji.
Wata haraji.
To amma don rayuwa, abin da doka na ƙasa, ko wannan lokacin da kake magana nan, in ka lura ai su kansu gwamnatocin jihohin an ja musu kunne. Saboda su mutanen da suke so su kora su tashi daga nan yankunan su koma yankunan da suka fito, ai su ma suna da mutane a wayancan yankunan. Don haka su ma gwamnatocin na wani jihohi sun ce, to in haka ne za ku yi ma doka karan tsaye, constitution ya ba da dama ga ɗan ƙasa ya je ya zauna inda yake so. To ai kuma kuna da mutane a yankunan, da haka mu ma za mu tashe su. So sai abin ya so ya zama wani abu na ƙabilanci wanda dole sai da gwamnatin tarayya ta shigo ta ja kunnen gwamnatoci na wannan jihohin da suke ƙoƙarin ɗaukan wannan mataki. Duk da ba zan ce gwamnatocin suna da wannan masaniya ba. Wasu ƙungiyoyi ne kawai na matasa na 'yan taratsi suke ɗauka, amma a hukumance su gwamnati sun san menene. Misali, gwamna na wannan jihar ba zai fito ya ce lallai mutane ƙabila kaza wanda suka fito daga yanki kaza na ƙasa su bar wannan yanki su koma nan ba. Ba zai yiwu ba ya faɗi a matsayin shi na hukuma, saboda ya san abin da doka ta ce. Duk wayannan haƙoƙin da mu muke karewa a wannan hukumar tamu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa suna nan a cikin constitution na ƙasa. So duk wanda kuma ya nemi ya taɓa constitution ba za a ƙyale shi ba. Hukumomi suna nan wanda gwamnati ta tanadar, wanda ya ƙoƙari ya kawo tarnaƙi da ɗaya daga cikin wannan dokokin ta yi aiki a kan shi. Wannan shi ne.
To misali dai tunda muna kan batun 'yanci ne da al'umma ko kuma mutane ya kamata su more a matsayin su na 'yan ƙasa. Shin, mu zo ɓangaren 'yancin magana, shin akwai wasu maganganu ne da wani mutum bai da 'yancin furta su, wanda za a ga mutum yana faɗan abu, za ga kila ko gwamnati ta ce za ta kama shi ko wani ya barazana ga rayuwar shi?
The right to freedom of expression.
Na'am.
Eh, akwai shi a cikin constitution na ƙasa, wanda kuma yana daga cikin abubuwan da gwamnati ta ba mu izini mu kare. Sai dai wasu lokutan akwai furuce-furuce da za ka yi wanda zai iya kawo tashin hankali, wanda zai iya kawo hayaniya ko hatsaniya tsakanin al'umma.
Na'am.
To dole ne ya zama dukkanin abin da zai fito daga bakunan mutane ya zama sun mishi linzami. So wannan na daga cikin dalilin da ya sa kwanakin baya, ko kuma in ce cikin wancan shekarar, har 'yan majalisa suka riƙa ƙoƙarin su sa wani doka. Ba wai za su hana ka tofa albarkacin bakin ba ne. Wa'incan irin maganganun za su iya kawo tashin hankali da tarnaƙi. Kamar yadda na gaya maka, dukkanin haƙoƙin nan suna da iyaka.
Na'am.
Wanda idan ka ƙetare wannan iyakan, to dole ne kuma shi ma a ƙwace maka wannan haƙƙin. Duk da kasancewa kana ganin ai kana da 'yancin furta abubuwan da kake so, to amma kuma ya zama akwai iyaka.
Na'am.
Wannan shi ne.
To mu je ɓangaren kila hukuma. Akwai wasu abubuwa da za a ga mutum ya aikata, misali kila koko wadda za ta kai shi har ga jami'an tsaro kamar 'yan sanda misali. Za a ga an ijiye mutum a wurin 'yan sanda ya ɗauki wani tsawon lokaci ba tare da an gabatar da shi a kotu domin a yanke mashi hukunci ba. Ko kuma ka ga ana azabtar da mutum a tursasa shi dole sai ya amsa, kila wani laifin ma azaba ce za ta sa mutum ya amsa shi. Shin in kuka ga irin waɗannan, ya kuke yi, ya kamata abubuwan su kasance?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, 'yan sanda wani lokaci sukan ɗan ba mu matsala, kasancewar su sun san doka, kasancewar su they are professional, a musu training, sannan a wurin training kafin a baka ka fita, za a faɗa maka dokoki na aikin da kake, kasancewar kai professional. Ba zan ce dukkaninsu haka ba, dole ne za a samu wa'inda suke ma dokan karan tsaye. A ƙa'ida idan ɗan sanda ya kama ka, awa 24 ne yake da shi ya kulle ka a cell na police station. Idan ya wuce haka, to yana da doka ta ba shi dama ya riƙe ka har awa 48, ma'ana yini biyu kenan, ranakun aiki. Idan har ya ƙetare haka, to dole ne ya je ya samu abin da ake ce ma court order. Menene court order? Ma'ana wani kaman izini ne da zai karɓo daga kotu wanda zai ba shi dama ya ci gaba da tsare mutumin nan bisa wasu sharuɗa. Sharaɗin shine, misali, yana bincike ne, bai kai ga gama bincike ba akan wannan mutumin da ake zargi ya aikata wani laifi, balantana ya kai shi gaban kotu. So wannan kotu takan ba mutum Lokuta su tari idan mun je mukan samu cewa domin Allah su 'yan sandan ba su da wannan takardar na izini daga kotu. Sukan faɗa mana suna da shi. Idan muka ce to ina takardar, sai suna a yi haƙuri za su je su karɓa. Amma dai for now saboda ƙila yanayin bincike da sauransu, to mukan yi musu uzuri. Amma wasu lokutan ba ma uzuri. Misali, za ka ga an aje mutum, a ƙa'ida ɗan sanda bai da hurumin ya aje ka, ka kai wa'innan lokutan ba tare da ya yi bincike a kan laifin da ake zargin ka ba. Idan ya yi haka ya saɓa ma doka kenan, yana so ya punishing ɗinka ne, ma'ana ya ma hukunci sakamakon ƙila wanda ya kawo koken a kanka ya ba shi wani abu ko kuma ya nuna mai, ko yana da sanayya tsakaninsu da shi, ya nuna mai ina so ne wannan abin ga iyakan shi, saboda haka ina so a kulle shi ya san cewa zan iya yin abin da ba shi ba ne a kan shi. So wannan ya saɓa ma doka, jami'in tsaro ya yi wannan abu. Ka aje mutum ba tare da ka yi bincike ba har ya kai wa'innan lokutan. So mu kuma irin wannan lokacin mukan gaskiya ɗauki mataki na kai ka ƙara inda ya kamata.
Na'am. To misali mutum in ya fuskanci irin wannan ƙalubalen, kila an je an ijiye shi ko an ijiye ɗan uwan shi ba yadda ya kamata ba, kila ya zarce kima. In misali mutum na so a ƙwato mishi 'yancin shi, in yana so ya gan ku, ko akwai wanda zai same ku ne ya biya kuɗi, ko a kuna bi ofishin 'yan sanda ne ku bincika yaya ake suke tafiyar da ayyukansu?
To a kowane jihohi na ƙasar nan muna da ofisoshi, ma'ana da gwamnatin tarayya ta buɗe. Muna da headquarters a Abuja, nan Maitama, sannan kuma executive secretary shine shugabanmu na ƙasa, ma'ana Tony Ojukwu, Anthony Ojukwu. Sannan kowace jiha da ka sani a faɗin ƙasar nan muna da office wanda idan ka samu irin yanayi da aka tauye maka haƙƙinka, misali irin wannan na a kulle ka ya wuce lokaci, tunda kai kana cikin kila cell na 'yan sanda, ba ka da hurumin da za ka yi ƙara. To amma 'yan uwanka za su iya garzayowa ofishinmu na kowane jiha. Kamar misali nan Kaduna ofishinmu na nan Wafo, Baron House, Muhammadu Buhari Way kenan. Za cikin 'yan uwanka, ya Allah ƙani ko wa ko babanka ko uwa ma za ta zo ta shigar da ƙara a madadin kai da kake kulle, kasancewa ba su ka fito ba. Za ta zo ta shigar da ƙaran, kuma mu muna offering free services ne.
Wato kyauta ake.
Gwamnatin tarayya ta ɗauke komai. Daga shi ofisan da za a hannanta mawa ya je ya yi bincike akan me dalilin da ya sa aka kulle ka a tsawon lokaci, gwamnati ta ɗauke dukkanin wani aiki da sai ana biyan kowa albashi. Haka zalika in ma ya danganci za a kai leta ne takarda, masu kai letocin duka gwamnatin tarayya tana biya. So kyauta ne, kwabo ba wanda zai tambaye ka.
To masu kallon mu, kar ku sha'afa, kuna tare da shirin Tumbin Giwa da ke zuwa muku daga Jarumai 24 TV, inda muke tattaunawa kan maudu'in 'yancin ɗan adam. Sannan kuma muna tattaunawa ne da Comrade Aliyu Yusuf Aliyu, shugaban sashen wayar da kan al'umma kan haƙoƙinsu na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kaduna. Comrade, zo misali kamar yanayin yadda za ka ga tunda 'yanci ne kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba ma kowa dama kai aiki a ko'ina ba tare da la'akari da kila kai mai kuɗi ne ko ɗan wane ba. Shin kuna shiga hukumomi ko ma'aikatan gwamnati don ganin yanayin yadda suke ɗaukan aiki, duba da cewa za a ga yawanci idan aka ba da aiki daga 'yan masu shafaffu da mai, yawanci za a ga suna samun guraben aiki, wanda ga wanda sun fi su cancanta su kuma ba su da kowa a wurin?
Haka ne. Wato ka san gwamnati hikima ke gare ta. Sannan kuma yanayin ayyukan an karkasa su ne. Ma'ana akwai hukumomi da gwamnati ta ajiye wanda suke da hurumin shiga wasu abubuwa da ya alakanci abubuwan da gwamnati ba su izini su yi aiki a kai. Kamar misali akwai Public Complaint Commission wanda
Wato hukumar ƙorafe-ƙorafen jama'a.
Thank you very much. Wasu sukan yi kuskure, abubuwan da ya kamata ne, ma'ana kyasa-kyasai da ya kamata su su yi, sai a National Human Rights Commission su ne za su fitar ma, a'a. To wannan aiki ne da yake ƙarƙashin Public Complaint Commission, ma'ana hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe.
Na'am.
Haka zalika irin wannan na kamar yadda ka ce maganan aiki, an ka ba da kuɗi ba a ba ka aikin ba. Akwai State CID wanda suke da hurumin shiga, za su yi bincike su tabbatar da haƙiƙanin gaskiyan abin da ke da akwai, wanda an tauye maka haƙƙi ne ko kuwa a'a. Sannan abubuwa da ya danganci kamar misali, a sallame ka aiki, entitlement ɗinka ba a baka ba, ma'ana wasu haƙƙoƙinka na sallama.
Na'am.
To wannan kai tsaye muna da hurumin shiga. Gwamnatin tarayya yana daga cikin, ka san wasu idan aka ce National Human Rights Commission suka yi kuskure sai su ɗauka kawai aikinmu ya ta'allaka ne kan cin zarafi, fyaɗe, dukan mata.
Na'am.
A'a, ayyukanmu sun faɗaɗa. Kamar yadda na gaya ma, wannan na daga cikin hurumin da gwamnati ta ba mu, gwamnatin tarayya ta ba mu dama mu shiga. Ya Allah gwamnatin tarayya ne ko a gwamnatin jiha ne ko ma ma'aikatu masu zaman kansu. Ina ganin ba zai wuce wata ɗaya kenan ba. Akwai wanda ya zo ya shigar da wani ƙorafi, wata ma'aikata masu samar da tsaro, kamfani ne suna samar da tsaro ga wurare da suka buƙaci. Wanda ya zo ya kawo koken cewa ba a biya shi albashin shi ba, sannan kuma an riga an sallame shi. To ina ganin kai tsaye muka shiga, kuma ina ganin cikin sati 2 mun tura musu takarda cewa menene dalilin da wane wane ya aiki da ku, yanzu bai aiki da ku, kun ba shi sallama ya tafi, amma haƙƙoƙin shi kun ƙi ku ba shi. So ina ganin manajan kai tsaye ya kira layin ofishinmu, tunda a kowane leta da muke tura akwai lambar ofis, ya kira kai tsaye ya ce to da Allah a yi haƙuri, saboda ya san za mu iya kawo kowane mataki akan haƙƙi. Tunda ya riga an sallame shi, za ka iya cewa to ai na ce Public Complaint Commission su ne suke da, to ai a wannan irin yanayi an riga an sallame shi, bai aiki a wurin.
Na'am.
So ya zama entitlement, haƙƙin shi ne wannan. Amma inda a ce yana nan yana aiki a wannan ma'aikatan, ka fahimce ni, an riƙe mai ƙila na wata 2, 3 ne, to wannan kai tsaye za mu ce to ya tafi Public Complaint Commission, su suke da hurumi. Kasancewa yana nan yana aiki a wurin, amma wannan an riga an sallame shi. So ya zama entitlement ɗin shi.
Na'am. To, har ila yau dai tunda jawabinka ya kawo batun cin zarafi, za a ga sau tari da dama za a ga an kama wani ya ci zarafin kila yara ta hanyar yi musu fyaɗe, ko maza ko mata, sai ka ga kila su iyayen yaron ko an musu barazana sun bar maganan, sun ya ce sun yafe, ko kuma kila su ce a'a, saboda ba sa so maganan ta fita, suna so su kare mutuncin gidansu da mutuncin wannan yaro ko yarinya da aka ma wannan irin wannan abu na ɗin. Ya kake ganin al'amarin nan, me tasirin shi ko illolin shi a cikin al'umma, barin irin wannan al'amari?
To alhamdulillah, wannan magana da kai na ji daɗin ta sosai, saboda yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a cikin wannan aikin namu. So tari za ka zo ka yi hakili kasancewanka ma'aikaci na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa. An kawo complaint, an sa ka bibiyi wannan ƙorafi, sai ka kai ga gab, kana kai ga a gabatar da shi wanda ya aikata laifin a gaban kuliyan ta sabo, a ɗauki matakin da ya kamata. Sai ka ga iyayen sun zo sun ce ai saboda ƙila mutunci ko kuma yarinyar za ta iya zama ba ta samu miji ba a gaba ko a kare mutuncinta da sauransu. Wannan yana ci mana tuwo a ƙwarya sosai. Wannan ya kai ga ina ganin lokacin lockdown, saboda yawaitan fyaɗe da muka samu, sai da muka je muka yi zama da kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Kaduna, wanda ya ba mu tabbacin cewa lallai daga wannan lokacin duk wanda ya zo ya yi maganar sulhu a kan fyaɗe da aka yi, ya Allah ko 'yar shi ne ko maƙwabcin shi ko kuma dai shi ya kawo ne ya ga an yi, to wani ya zo ya ce a sulhu ko kuma a janye maganar, shi kanshi sai an gabatar da shi gaban kuliyan ta sabo. Saboda abin da Chief Judge, shi ma mun yi zama da shi, Chief Judge na nan jihar Kaduna, ya nuna mana cewa to ai yanzu laifin ma an kawo sabon doka da ya nuna cewa ma ai idan aka yi fyaɗe ba ma kai matsayinka na uba ba ma ruwanka da wannan magana.
Baka da hurumi.
Baka da hurumi, ya zama tsakanin hukuma da wanda ya aikata. Saboda haka baka da hurumin ma da za ma ka zo ka ce ma ai kai ka janye. Saboda wannan ya zama laifi ne tsakanin hukuma da ita yarinya. Na ji daɗi akwai doka da jihar Kaduna ta gabatar a 2018 'yan majalisa sun sa hannu a Child Welfare and Protection Law, ma'ana doka na kare haƙƙin yara da walwalarsu.
Na'am.
So wannan kaga ya zama na cewa idan irin wannan matsalolin sun taso, ya riga ya zama doka, hukuma ne da wanda ya aikata. Saboda haka kai a matsayinka na uba, idan ka zo ma ka ce a janye, ba ka da hurumi. Ka za ka ma aikata laifi ne kamar yadda shi kwamishinan 'yan sanda ya ce, ko laifin da zai iya janyowa ma a gabatar da kai a gaban kuliyar ta sabo.
Na'am. Na'am.
Duk da kasancewan wasu iyayen sukan ce sun janye ne saboda irin slow da ake samu, ma'ana jan ƙafa wurin zartar da hukunci akan wanda ya aikata, sai a ce bayan gashi nan ma kwana 2 an gan shi a gari yana yawo.
Wajen jan ƙafa da ake samu.
Wannan ya samo asali ne daga irin yanayin doka da muke da shi na ƙasa. Wannan ya sa muke so muna nan muna kira gwamnati, muna so kuma su ba mu haɗin kai don a samar da wata kotu ta musamman wanda zai zama cewa tana sauraron irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen, musamman na fyaɗe, wanda kamar yadda aka yi irin aka samar da kotuna a lokacin lockdown, wanda yanzu in ka aikata laifi za a gabatar da kai a gaggauta sauraro a kuma yanke ma hukunci take.
Na'am.
To muna nan muna ƙoƙari muna tattaunawa da gwamnati cewa a yi ƙoƙari a samar da kotuna na musamman wanda za su gaggauta sauraro na irin laifuka da suka shafi fyaɗe, sannan kuma da gaggauta hukunci saboda ya zama izina ga wasu da suke aikata, sannan kuma iyaye za su samu ƙwarin gwiwa na duk lokacin da aka samu irin wannan fyaɗe su maza su kawo gaban hukuma.
To wasu iyayen kila za ka ga cewa saboda ƙaranci kila za ka ga ba su da hali, suna tunanin cewa in abin da ya haɗa da kotu ko ya haɗa da jami'ai kila kuɗi za a kashe sosai. Kila shi yasa za ka ga iyaye suna janyewa ko suna barin maganar su ce sun bari da Allah uban da Allah. Shin wani jan hankali za ka yi ga iyaye don ganin cewa a ba su tabbaci ko yaƙinin cewa za a kare musu mutuncinsu ko za a kare su ba wani abin da zai shafe su bayan sun riga sun shigar da wannan ƙara, kila wancan wanda abin ya faru da shi shafaffe da mai ne ko wani attajiri ne ko wani abun nan, ba wani ƙalubale da za su fuskanta bayan an gama wannan shari'a?
Alhamdulillah, gwamnatin jihar Kaduna ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Nasiru El-Rufai. Akwai wurare da ya buɗe kamar yadda kai maganan kuɗi. Akwai abin da ake cewa Salama Sexual Assault Referral Centers wanda ya buɗe a faɗin jihar Kaduna, ya buɗe a nan Yusuf Ɗantsoho Memorial Hospital, akwai a Zaria, akwai kuma a ina ganin Kafanchan. Wurare ne da aka tanadar wanda gwamnatin jihar Kaduna ta tanadar don yin gwaji ga dukkanin wanda aka samu an yi mawa fyaɗe. Ma'ana shi yasa mukan ja kunnen iyaye lokacin da aka yi ma yarinya fyaɗe kar a wanke ta. Ya zamana cewa an bar ɗan raguwan abin da ya fito daga jikin namiji a jikin yarinya, saboda ko da ya bushe za a iya kankara a yi gwaji a gano ko da shi wanda ake zargin ya musanta. In aka yi gwaji za a gano wannan nashi ne, da ma'ana abin da ya fito daga jikin shi.
Na'am.
Sannan kuma kyauta ne wannan gwajin da za a je a yi a wayannan wuraren da gwamnatin jihar Kaduna ta samar. Kuma kamar yadda na faɗi a farkon shirin, mu ofishinmu idan ka zo kyauta ne za ka shigar da ƙara, ba mai cajin ka kwabo a dukkanin faɗin ƙasar nan. Sannan kuma gwamnatin jihar Kaduna, kamar yadda na ce maka, ta mai da hankali kuma ta ɗauki matakai masu tsauri akan duk wanda aka kama da al'amari na fyaɗe. Kusan zan ce sun kai ga yanke ma hukunci na dandaka ga dukkanin wanda aka kama shi ya yi fyaɗe. Duk da kasancewan shugabanmu na ƙasa ya yi magana kan cewa gaskiya wannan hukunci na dandaka ya yi tsauri.
Ya yi tsauri.
Kuma alal haƙiƙanin gaskiya idan muka diba abun ta mahanga na addini, ma'ana dukkanin addinin Musulunci da na Christianity, wannan matakin ya yi tsauri. Duk da mu muka fita muka yi ta zanga-zanga lokacin da fyaɗe ya yawaita, muka je wurare duk da ya kamata kan cewa lallai a riƙa ɗaukan mataki masu tsauri. Amma kuma mutane za su yi mamaki ga shugabanmu na ƙasa ya ce wannan dokan ya yi tsauri. A gaskiya ya yi tsauri. Zan iya maka misali, kaman zan iya cewa kai ne, mutum ne an kama shi ya aikata fyaɗe ga yarinya, sannan kuma aka zo aka zartar da wani hukunci na dandaka. Allah ya sani kamar yadda ka sani a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce zai iya yafe wa mutum dukkanin wani laifi da ya yi face idan ka haɗa shi da wani wurin bauta. Wannan mutumin da aka dandake zai iya zama daga baya ya zo ya koma salihin mutum, ya tuba, kuma Allah zai karɓi tuban shi. Bayan kuma shi an riga an dandake shi, yarinyar nan kuma ƙila ma ta girma, ta ma je ƙila ta yi aure.
Ba shi da dama, an samu ya mai wani permanent injury, ma'ana na ba shi da daman haihuwa. Kaga an cutar da shi domin Allah, yayin da tsakanin shi da Ubangiji ma ya yafe mashi. Wannan shi ne abubuwan da ya kamata a lura. Wannan hukunci ya yi tsauri. Akwai hukunce-hukunce wanda za a yi masu tsauri ɗin wanda ba rindaka ba.
Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am. To misali bari mu zo ɓangaren kila a gurguje ka ɗan taɓo shi kila sai nan gaba sai mu zo mu ɗaura batun rikici da ake samu ko cin zarafi a gidajen aure, kila miji na cin zarafin matan shi ko mata na cin zarafin mijinta. Shin ya kuke yi ko wane matakai ake ɗauka don ganin an kare wannan?
Gender based violence.
Na'am.
Wannan shi ne rikici na ya Allah tsakanin mata da miji ko? So to wannan ko ina ganin November nan da ta wuce na tun shekarar 2020, can headquarters Abuja sun sa dukkanin jihohi da suke da complaint da yake da alaƙa da wannan a tura musu files ɗin kai tsaye, za su yi aiki a kai, saboda kusan abun ya zama kamar ruwan dare. Za a gani ana samun irin wannan inda za ka samu miji ya yi ma mace duka. Kusan ina ganin ba ranan da za mu buɗe ofis ba ka ga mace ta zo ta kawo ƙorafi kan cewa mijina ya mun kaza, ya bar ni da yara ba abinci, sannan ya zo ya duke ni na yi magana, irin cases irin makamantan wannan. So to irin wannan muka samu case, mukan buɗe file a take, za mu kira mijin mu ce muna buƙatar ganin shi a ofis. Wani zai ce to bai ga takardar gayyata ba. To mukan tura takarda ta gayyata mu ba su masu kai mana Saƙo su je su isar mishi.
Saƙo.
Muna son ya bayyana a gaban hukumar mu. Idan kuma muka bincika, duk da dai doka ko menene mace ta yi maka a doka, ko meye mace ta yi maka ba ka da hurumin ka dake ta. Akwai hanyoyi da dama na ladabtar da mace, ba sai an yi duka ba. Kasancewar namiji da mace ƙarfinsu ba ɗaya ba. Duk da dai masu sauraro za su ce ko ai me yasa sau tari sai a ce miji ya duki mace amma ba a ce mace To ai ƙarfinsu ba guda ba.
Mace na ta daki miji.
Ni ina ganin zan iya ce maka tun da na fara aiki da commission, National Human Rights Commission, bai wuce sau biyu na taɓa ganin namiji ya zo ya ce matan shi ta dake shi. Saboda wasu mazan ma suna ganin abun kunya ne ko gazawa ne.
Su zo su yi bayani.
Eh, so to sau tari za ka ga irin wannan ne. To gaskiya muka samu irin wannan ba mu ɗaukan shi da sauƙi gaskiya.
Na'am.
Saboda ba mu so ya kai ga matakin da za a ce an yi kisa. So mukan ja kunne, sannan kuma wani lokaci har mukan sa a kulle mutum. Tunda muna aiki da jami'an civil defense.
Na'am.
Sai mu sa wanda muka ja kunne.
Na'am. To masu sauraro, wato masu kallon mu, gashi Comrade Aliyu Yusuf Aliyu ya ɗauko bayani tiryan tiryan, amma duba da yanayin lokaci, Comrade, ina ganin za mu sallama da kai a nan wurin, da sai dai zuwa wani lokaci nan gaba kaɗan idan Allah hali ya ba da muka gayyace ka, da fatan za ka sake shigowa.
Insha Allah.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da shirin Tumbin Giwa, sai a tara wani lokaci na gaba. Assalamu alaikum.